الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا محمد بن الحسن المربندي الكشائي المربند الكشائي كشائي قال أخبرنا أبو العباس أحمد بن محمد بن سراج الطحان قال أخبرنا أبو أحمد محمد بن قريش ابن سليمان المروذي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد العزيز المكي قال أخبرنا أبو عبيد القاسم بن سلام قال حدثنا حجاج عن حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن الحسن يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا قال يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم؟ هو تابع يقول يرفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Jiya mun karanta ko wancan sati, me yasa ya ce yarfa'uhu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam? Saboda kar ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta wannan ba? Qala ma nazala min alqur'ani ayatun illa laha dhahrun wa batnun wa likulli harfin haddun wa likulli haddin matla'un. قال فقلت يا أبا سعيد ما المطلع؟ قال يطلع قوم يعملون به. Kafin mu ci gaba da karatu wannan takardar, to sai a samu wa'yansu su yi hoto start a rarraba wa mutane ko? Sai wasu wa za su iya yi? Kuɗi ne, kowa na jan hannun shi ko? Wannan shekaru da suka wuce mun karanta shi, mun raba shi. Mun addu'o'in du'a'ul karɓi wal hammi wal ghammi wal huzni. Addu'o'i kenan na bakin ciki da damuwa da takaici da ɓacin rai. Ba haka ba ne ba? Yanzu duk wanda ke cikin duniyan nan, ko bature ne ko wane ne, yana cikin halin da shi kansa ya san rayuwar duniyan nan ta fi ƙarfin shi, ko me suke shiryawa kuwa. An fahimta? To duk in ka buɗe waya, in ka buɗe rediyo, abin da zaka ji sai ranka ya ɓaci. In ka buɗe talabijin, abin da zaka gani sai ranka ya ɓaci. Ya aka yi ne ana karatu ana wasa?
Wani ne ya ko da tambaya.
Ai, sun taɓa ganin ana yi ne anan? Sai aka inda ake yin haka ko? Duk abin da zaka kalla ba daɗi, duk abin da zaka ji ba daɗi. Wannan damuwar da kake ji ɗin nan ba tafiya yake suke ba fa. Suna taruwa ne, suna taruwa ne. In suka zo suka yi yawa, sai su zama bamb. Sai ko kai ya buga, ko zuciya ta buga, a faɗi a mutu, ko kuwa a mutum lafiyarsa kalau amma ya shiga wani hali bai san abin da yake ciki ba. Wayannan abubuwan ne da suke faruwa. An fahimta? To wane ne maganin waɗannan al'amura duk zai nuna mana? Shine manzon Allah, shine Allah ya aiko mana, shine zai zo ya karantar da mu addini, ya nuna mana abubuwan da za mu yi mu kauce ma sharrin kafirai da sharrin ko su wane ne. Shine aka ce ga sunan: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim, la ilaha illallah al-halim al-karim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Sai ka roki Allah, Allah ya yi wannan hali da ake ciki, wannan abubuwan da ake ta ji ko ta ina, Allah ka kawo karɓi. La ilaha illallah al-halim al-karim, subhanallahi wa tabarakallahu rabbul arshi al-azim, walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah al-halim al-karim, subhanallahi rabbis samawati as-sab'i wa rabbil arshi al-azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ibadika, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sa'an nan kuma sai ka ce tawakkaltu ala alhayy allazi la yamutu, alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allahumma rahmataka arju, sai mai wasali ce rahmatika, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Shida, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, ya ce inni kuntu min adh-dhalimin. Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور بصري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. Ka roki Allah, ya Allah ka yaye wannan hali da ake ciki, Allah kada ka sa Allah kai ka ta roƙon Allah da shi. Wallahi tallahi abin da zai raba ka da turawan duniya kenan. Saboda duk abin da ake yi ba wahalan laifa kaman su turawan nan da kake gani. Saboda Allah ce kataballahu la'aghlibanna, ba la'aghlibanna, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, la'aghlibanna, wallahi mu za mu ci nasara ni da manzannai na. Yasa duk abin da tura alqur'ani suratul Ahzab, duk abin da ake yi ba abin da zai raba ka da su sai ka bi sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ba wahala za ka yi ba, ba sai ka karanta so 100 ba ko so 66 ko 64 ba, ba abin da za kaɗan ne za ka yi, amma albarkan da ke ciki ya fi duk abubuwan da ake yi ba su da asali. An fahimta? Shine zai sa Allah ya tsallakar da kai daga wannan fitintinun da ake ciki. Sai a tafiya ta yi tafiya tukun za ka san cewa ana cutuwa, yana taruwa yana taruwa, sai ga ya zo ya taba ƙwaƙwalwa, ya taba zuciya, zuciya ko ta buga a mutu ko menene. Duk abin da yake faruwa, duk abin da yake faruwa fa an yi shi fa har an gama. Yanzu ne kai kake ta fama. Allah madaukakin sarki ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da manzan an mala'ikunsa sun yi manzo suna yusalluna, ko sun yi sun gama suna yi har yanzu. To duk abin da za ka yi kana yi ne kai ma dan ka shiga albarkan da ke ciki. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana mishi salati, mala'iku na mishi salati, waye san adadin mala'iku?
Babu, sai Allah.
To manzon Allah kuma ai ba wani abin da ya shaura game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai Allah ya ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu, innal ladzina, lallai tabbas dahir, babu ko shakka babu ko tantama, waɗanda yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Ba haka ba ne ba? Waɗanda suke taba addinin musulunci, su taba addinin musulunci, su taba Allah, su taba manzon Allah. Da a ce musulman duniya duk za su yi shiru ba su ce musu komai ba, me Allah ya ce? La'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya yi musu me? La'anar Allah ɗaya shi kenan tafi duk musulman duniya su la'ance su. To shi yasa me ina ma nan la'antar su da kake kana yi ne don ka huce takaici, ka ji sanyi a cikin ranka. In ba ka ba Allah ya riga ya la'ance su. A cikin la'anar ta sa suke yin wannan abubuwa, saboda la'anannu ne shi yasa suke yi. To la'anahumullah, to Allah ya la'ance su fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. أليس كذلك؟
Sa'an nan sai ce inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'iran khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula. Abinda kai ka same shi yanzu cikin sauƙi din, su za su zo lokacin da baya yiwuwa suna buri ina ma da mu ma mun bi Allah da manzansa. Wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhifayn min al'azabi wal'anhum la'anan kabira. In aka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana bin alkur'ani a hankali, duk waɗannan damuwa zaka gansu abubuwa ne masu sauƙi, an yi su an gama, yanzu ne kai kake ganin su. Tura ba yadda za su cimma nasara fa, saboda duk wanda yake taba Allah da manzonsa a cikin la'antar Allah yake. To ya za a yi Allah ya la'anci mutum kuma ya samu albarka ko ya cimma burinsa? Sannan kuma Allah ce kataballahu la aghlibanna ana la aghlibanna bit tawkidi, ga lamu tawkidi, ga nunu tawkidi thaqila, ga kuma ana damirul munfasil mabni ala sukun wa rasuli ja'a lit tawkid. Shi sa ba abin da ake buƙata gare, abin da yafi maka shine ka kiyaye imaninka. In ka kiyaye imaninka to komai ya tafi lafiya lafiya. Amma har kai sakaci wani abu ya taba imaninka, to shikenan Allah ya kiyaye, hasara kenan duniya da lahira, Allah ya kiyaye. An fahimta? طيب. قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد العزيز المكي قال أخبرنا أبو عبيد القاسم ابن سلام. In kana cikin karatu sai ka ce Ibnu Sallamin, sai su ce maka Sallamin duka bi tashdidil illa kaza illa kaza, sai su babbana maka akwai Sallamin akwai Salam, Sallamin guda nawa ne, sannan saura Salam kenan. Sai ka ce duk Ibnu Salamin Salamin Salami, sai dai wane da wane su ne Sallami. Ilimin hadisi kenan. An fahimta? Yace yarfa'uhu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Qala, ya ce manzo Allah ce ma nazala min alqur'ani ayatu illa laha zahrun, ay mun karanta ko. Qala Abu Ubayd ahsibu qawla al-Hasan hadha inma dhahaba ila qawli Abdullah bin Mas'ud fihi. Yace wannan magana da Hasan ya fada magana ce da Abdullah dan Mas'ud ya fada, shi ma ya ɗauka yake fada. Yace qala haddathani Hajjaj an Shu'ba an Amr bin Murra an Murra an Abdullah qala, ya ce Abdullah idza utlika Abdullah mana Ibnu ma min harfin aw ayatin illa qad amila biha qaumun aw laha qaumun sayamaluna biha. Shine zaharun wa batnun kenan. Babu ilimin zahiri da batini, ba maganar da ake yi ba kenan. In ba ka bai ce taraktukum ala bayda lailiha kanahariha. Wai me kenan? Eh? Babu wani ilimin zahiri ko ilimin batini. An fahimta? Eh. قال الشيخ رحمه الله هذا حديث مرسل، وقد يروى هذا عن أبي الأحوص عن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي أنزل القرآن على 7 أحرف. أن سوكرنا القرآن كان حروفا قد بكوي، لكل آية منها ظهر وبطن، ولكل حد ومطلع. Abubuwan da aka faɗa kenan. To in kana so kai ma ai da ma mun karanta ko huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihatun fa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a tawilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi ila akhir al-aya. Wannan gashi an kawo cikin hadisi. To shikenan sai ka shaurari manyan malaman da suka fassara hadisin, yaya suka fassara wannan. Ba za ka je ka lalamo ka kwance ka karkado ka ɗauko hayaniya da shirme da menene ka zo ka ce ai gashi an ce haya zahiri da batini, zaharun wa batinun, ba abin da kuke nufi, ba abin da kuke nufin shi ake nufi ba.
Sai ku nemi malaman da suka san wannan abin, su za su fassara muku. An fahimta? Qawluhu likulli ayatin minha zaharun wa batnun. Za ka yi musu an faɗi zaharun wa batnun ne, gashi an faɗa, to me ake nufi? Shine kake neman malamin da zai fassara maka. An fahimta? Qala ikhtalafu fi ta'wilihi, malamai sun ƙari juna ilimi a cikin fassarar zaharun wa batnun, zahiri da batini. Fayurwa an al-Hasani al-Basri kenan ko, annahu su'ila an zalika, an tambaye shi, fa qala, sai ce innal araba, ya ce ai Larabawa, taqulu, suna fara, qalabtu amri zaharan li batnin. Wai me kenan qalabtu amri zaharan li batni? Na juya al'amari na zaharan li batni, gaba da baya, na jura al'amari na gaba da baya. Baya zuwa ce zahiri da batini, gaba da baya. Wa yuqalu az-zahru, ya ce ana fassara kuma cewa az-zahru, abin da ake nufi da zahiri din, lafzul qur'ani, lafazin alqur'ani da kake karantawa. Wal batnu ta'wiluhu, batnu kuma fassaran alqur'ani. Ai abu biyu ne, karatu da fassara. Wa qila, aka ce az-zahru ma hudditha fihi an aqwamin annahum asaw. Az-zahru shine abin da kake karantawa cikin alkurani, ana ce maka kaumu lutin, kaumu kaza kaza, sun sabi Allah, sun yi kaza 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 kaza. To zahirin abin da ake fara maka kenan, kaman tarihi ake baka. Fa'uqibu wa uhliku bi ma'asihim, aka yi musu azaba. Fa huwa fi zahiri khabarun, cikin zahirin shi kaman labari ake baka. Wa batinuhu hizatun wa tahdhirun an yaf'ala ahadun mithla ma fa'alu. Batinin shi kuma ana ma gargaɗi ne kar wanda ya irin aikinsu, tunda aikin da suka yi mai aka yi musu azaba aka yi musu, to kai kar ka yi. Fa ya hulla bihim ma halla bihim. Wa qila, aka ce zahiruhu, zahirinsa, tanziluhu allazi yajibu al-imanu, wa batinuhu wujubu al-amal bihi. Ana jin mana abin da ke fada ko? Wa ma min ayatin illa wa tujibul amrayn jami'an. Yace ai babu wata aya sai tana wajabta al'amura guda biyu ɗin nan baki ɗaya. An fahimta? Li'anna wujuhal qur'ani amrun wa nahyun. Alqur'ani tun daga farko haka amrun wa nahyun, umurni ne da hani. Wa wa'adun wa wa'idun, da alkawari da narko. Wa mawa'izun wa amsalun, da gargaɗi da buga misali. Wa khabaru ma kana wa ma yakunu, da labarin abin da ya kasance da abin da zai yake kasancewa. Wa kullu wajhin minha yajibu al-imanu bihi, kowace fuska cikin wannan wajibi ne akan ka kai imani da shi. Wa tasdiqu lahu wal amalu bihi, fal amalu bil amri ityanuhu, aiki da al'amari, kai abin da aka ce din. Ba ka ce Allahu akbar kowa ya tashi kuma ya manta da inna sunnan take kenan ba, ka ɗauka kai aiki da shi. Wa bin nahyi al-ijtinabi anhu, hani kuma an hane ka, ba za ka yi kabara ne ka tashi ba, a'a, an hane ka sai ka yi ƙoƙari ka kai ma ka hane kanka. Wa bil wa'di ar-raghbatu fihi, alkawari da aka ce wanda ya kaza Allah zai bashi kaza, kai ta ƙoƙari kana sha'awa kana so ka yi. Wa bil wa'idi ar-rahbatu anhu, narko kuma da aka yi ka ringa jin tsoro kar ka fada a ciki. Wa bil mawa'izi al-itti'az, gargaɗi kuma ka gargadu kai. Wa bil amsali al-i'tibari, misalai da aka maka ka lura ka yi la'akari ka lura. Ana jin wa'annan. Wa qila ma'ana adh-dhahri wal batni at-tilawatu wat tafahum. Ce az-zahru al-qira'a wal batnu at-tafahum, fahimta. Ka'annahu yaqulu li kulli ayatin zahirun wa huwa an yaqra'aha kama unzilat. Kowace aya tana da zahiri, ina ma na zahiri ya karanta ta kamar yadda aka saukar da ita. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala wa rattilil qur'ana tartila. Wa batinun wa huwa at-tadabburu wat tafakkur. At-tadabbur wat tafakkur shine tadabburi da tafakkuri. Qala Allah ta'ala kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Ana fahimta abin da manyan malamai suka fassara wayannan maganganu. Thumma tilawatu inma tati bit ta'allumi wal hifz bid dars. At-tilawa ta'ti bit ta'allumi, in kana neman ilimi shine ka karanta ka karanta ka karanta. Wal hifz hadda kuma bid dars.
Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusuna. Dole sai an yi darasi, a karanta, a je a zawo, a ce sai a haddace. Wattafahumi inma yakunu bi sidqin niyya, inda mas'alar take kenan nan. Wattafahumi inma yakunu bi sidqin niyya. Fahimta da samun ilimin ya samu albarka. Ana hayaniyan kafa kalma ɗaya ce yana kyakkyawan niyya a cikin neman ilimin da kake yi. Kana da kyakkyawan niyya, abin da kake neman ilimi, kyakkyawan niyya, to sai Allah ya saka maka albarka a cikin iliminka, ko lahallari kaɗai ka karanta. Mun riski zamanin da a ƙauye guda ko gari guda malamin limamin su duk bai shige lahallari ba, amma in ya ɗaura ya ɗauru, in ya kwanci ya kwanci, in ya faɗa duk komai ya faɗa yana jin. Saboda me? Abin da yake karanta cikin lahallari ɗin nan baya tsallake shi.
Gaske ake.
Wala tahillu lahu suhbatu fasikin wala ko taba kake sha ba shi ba wala mujalasatu. To sai Allah ya sa albarka a cikin ilimin shi, sai abin da ya faɗa kuma yana taka tsantsan cikin abin da yake faɗa. Wa ta'zimil hurmati wa tibit tu'ma wa tafahumi, samun ilimi mai albarka ko fahimta, inna ma yakunu bi sidqin niyya. Wai mai kenan?
Kyautata.
Wa ta'zimil hurma, ka girmama ilimin abin da kake yi ɗin nan. Wa tibit tu'ma, ka ci halal.
To.
Da wuya ko?
A ƙwarai kuwa.
Ana fahimta? To daga nan ake sanin ina muka kwana, me yasa tafiyar take da tsawo, me yasa wayansu tafiyan kuma ta yi musu nan da nan sai ga kamar sun isa. Duk Allah daga nan zuwa ƙarshen duniya da nan zuwa daga duk wurin Allah ɗaya ne wurin su. To in me ya gaza Allah?
Babu.
Duk sa'an da ko kai yanzu na ce miko min wannan abin da ka ɗauka sai ka mi sai ka miko.
Sai a miko.
To in yaro kankani ne aka ce miko, sai ɗauko yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya har sai ya zo ya kai.
Sai gwagwagwa.
Alquwwatu ma'a zaman, ƙarfi da zamani ta tanasabu tanasuban aksiyan, tanasubi ne akasi.
Na'am.
Duk sa'an da ƙarfi yayi ƙarfi, duk sa'an da tazara masafan ta takaita. An fahimta?
Na'am.
In kana son ka yi tafiya daga nan zuwa kwanan Ungogo da kafa, awa nawa za ka yi? Da keke, da babur, da mota, da jirgin sama.
Bai kai haka ba. Bai kai haka ba. Ayya, tuni.
To ya me yasa waje ɗaya ne, masafa ɗaya ce, ya kai kuma abin ya cancanza?
Ƙarfi.
Saboda abin bambancin ƙarfi. Shi yasa aka ce Larabawa da mutan kafiran zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hankalce ma sun kasa fahimta abin da aka nufi. Da aka ce subhanallazi asra bi abdihi.
Ya Allah.
Shi ya zo ya ce ya je sama, ya je Baitul Maqdis, to aka ce a'a, bai taba cewa ya yi an asra bi abdihi. Waye ya masa? Duk tazara da nisa da komai in aka gama shi, aka danganta shi zuwa ƙarfin Allah, ba masafa, ba zamani, ba zamani, ba zamani, ba a lissafin zamani.
Na'am.
Misali ka ce na hau sama goron dutse da ɗan jinjirin da aka haifa min yau. Sha ce ya ɗan jinjiri zai ya hau dutse?
Hau da shi aka.
Da ƙarfin wa aka yi? Wanda ya hau da shi, ba shi ake duba ba. To shi suka kasa fahimta, suka ce inda muke tafiya zo lokaci zamani kaza, ya zo ya ce mana cikin dare ɗaya ya je ya za, aka ce a'a, ai cewa ka yi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Kai kanka ɗan adam, tsakaninka da tazara inda za ka yi tafiya, masafar da za ka yi tafiya, ƙarfin abar hawar ko tafiyan ya sha bamban dangane da tazarar tafiyar. Ɗan jinjiri yanzu aka ce tashi daga nan ya je can, ya ɗauki menene ya tafi. To babban aka ce in ka taka ɗaya, biyu, uku ka kai. Tazan masafar ita ce masafar, to amma ƙarfin mai tafiyar shine. An fahimta? In za ka tashi daga nan yanzu ka je Abuja da kafa, shekara nawa za ka yi? Za ka je da keke, za ka je da babur, za ka je da mota.
To sa'an nan zaka je da mota mai ƙarfi sabuwa. To zaka je da jirgin sama fa?
Ayya, an wuce. An gama.
Sai ka yawa 10?
Ina.
Sai ka yawa 4?
A'a.
Sai me?
Mintuna. 40.
Minti 40 ka kai saboda kar. To shi ma in babban jirgin sama ne wanda yake bai shige minti 20 ba ya kai ka ya sauƙi. Shi yasa aka ce alquwwatu waz-zaman tatanasabani tanasuban yatanasabani tanasuban aksiyan. Duk sa'an da ƙarfi yayi ƙarfi, duk sa'an da masafa tazara ta takaita ta yi kaɗan. An fahimta? Shi yasa cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan, sai da aka fara gyara musu kwakwalwansu tukunna. Aka ce ba shi ya ce ya tafi ba, ya ce an tafi da shi. To bincika kai, bincika ka gani wa ya tafi da shi.
Allah.
To in aka ce Allah ya tafi da shi kuma sai a ce me, sama na da nisa? Sama na da nisa waje na da kai, amma wajen Allah duk ɗaya ne a wajen Allah. Duk wajen Allah ɗaya ne. ثم التلاوة إنما تأتي بالتعلم والحفظ بالدرس والتفهم، إنما يكون بالصدق النية وتعظيم الحرمة وطيب الطؤمة. كجرم ilimin da kake yi ba wasa cikin karatu.
Na'am.
In ka je gida sai ka yi kullum ka zo makaranta, duk abin da ka ga magana sabuwar magana ko ta sai ka je ka rubuta cikin takarda ka ajiye. Kafin a gama karatun littafin ka samu matsaloli da yawa da baka isa ka same su ba sai ta wannan hanya. To sai ka rubuta alfawaid, fa'idoji cikin ilimin hadisi ko fiki ko menene, sai ka jera su, to sun zama littafi kenan. Ko ka fassara da Hausa ko ka bar shi da Larabci, kai ma ka samu littafi kenan. Yana wajen ka, kana kullum kana karantawa in kana buƙatar wata matsala. Duk littafin mu za ka ga shafin farko za ka gan shi zane, shafi kaza ko rakamin hadisi kaza, zamban hadisi kaza, haka za a ta yi. Da haka ake haddacewa ko sai an ɓata lokaci ake iya samun abin da. Amma kana jin kiwiya, ba za ka yi tashi ka je makaranta ba, ba za ka yi tashi ka karanta ba, ba za ka duk ba ka son ka to ba abin da za ka yi. Tarumul izza thumma tanamu layla yaghussu al-bahra man talaba al-laali. Wannan karin magana ne ko habaici ko me? Menene? Tarumul izza thumma tanamu layla, kana neman buwaya da ɗaukaka da bai kuma kana bacci min shari har gariyar waye asuba. Yace ai duk wanda ke neman zinariya da lu'lu'i sai ya shiga cikin teku, ya ghussul bahra man talaba al-ali. Ba kana zaune bakin teku kace ya zo maka ba, sai ka shiga ko sai ka tashi ka yi tukunna ake samu. Addinin musulunci ba addinin addu'a kaɗai ba ne, ana addu'a ana aiki, ana aiki ana addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai zama masallacin su kai kaɗai suna addu'a. Gashi ya ce wa iz ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim. Sai da aka tashi aka je a ta wane ku ku tsaya a nan, wane kai ne ka tsaya a nan, wane ku ku tsaya a nan, ko me kuka ga ana yi kar ku sauko. Sai da aka tashi aka bar Madina, aka bar masallacin, aka je aka hau dutsen Uhud, dutsen kaza kaza kaza. Sa'annan aka yaki aka ci nasara kan kafirai. Ba zama gida aka yaki ne. Wa qawluhu likulli harfin haddun wa likulli haddin matla. To ina ma'anar wannan magana? Za mu ji abin da malamai suka fassara. يقول لكل حرف حد في التلاوة ينتهي إليه فلا يجاوز. لكل حرف، kowane harafi yana da iyaka da zaka karanta shi, ba za ka shige yadda aka karantar da kai ba. Wa kazalika fi tafsiri, haka cikin tafsiri abin da aka fassara mu aka ce ma'anarsa kenan, kada ka kawo azancinka. Fa fi tilawati la yujawazu al-mushaf, a cikin tilawa ba za ka tsallake alkur'ani ba, allazi huwa al-imam. Alkur'ani da shi wannan da Usman al-mushaf al-uthmani da shi ake karatu, ka gane ko? La yujawazu al-mushaf allazi huwa al-imam. To wayanda suka ce ba su yarda da wannan alkur'ani ba, su ma suna da alkur'ani su. Kun ga ban da wahala ba abin da suke yi. Suna da alkur'ani su, shi suka yarda da shi, suna da masu rawaito hadisi, shi hadisin da suka ga dama suka yarda da shi, duk al'umma ta ijma'i kan kaza kaza shine, sai su ce su ba su yarda da shi ba. Shine mafarin suka cikin Imam al-Bukhari da Sahih al-Bukhari, Imam Muslim Da Sahih Muslim, malaman hadisi da littafan hadisin. To daga nan an rusa kenan, sai a je kuma sahabbai ba su da daraja, ba su da kima. In ba ka ba ma al'umma duk ta yi ijma. Manzo Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Manzo Allah ya ce musu al-mahdiyina min ba'di. Al-mahdiyina wai mai kenan? Shiryayyu. Manzo Allah ya yi musu wannan shaida. Al'umma duk ta yi ijma'i. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaba da Sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. Haka al'umma ta yi ijma'i har ta bar duniya. Tun duniyar na cike da alkhairi ba ta zo ta gama lalacewa ba, haka suka tafi. To sai kai ka zo ƙarshen duniya ka ce kai baka yadda da waɗannan ba, to kai waye yadda da kai? Kai wane ne? Kai waye yadda da kai? Balle har ka ce baka yadda da kowa ba. To baka yadda da kowa ba sai me? Sai ka canza tsarin da aka yi? Wahala ce da wahala ne da ɓata lokaci. In ka buɗe talabijin, ka buɗe tashoshin suka gani, za ka yi mamaki ka ga mutum idanun sun yi ja, kana gani ba haske na imani a ciki. A yi ta fada, a yi ta a shiga nan, a fita nan, a shiga nan, a fita nan. To shi kenan. Shi ka ce kana suka kan Abubakar, shi kenan sai Allah ya ɗauki sukan ka sai ya jefar da fadan manzon Allah. Eh? Kana suka kan Nana Aisha, sai Allah ya ɗauki fadanka sai bar abin da manzansa ya faɗa. Kai ma ka san ɓata lokaci kake yi. Da ɓata lokaci, da ɓata menene, da ɓata menene, da shirme, da shiririta, da shirme. Kuma ba wanda ya taɓa cin nasara. Farkon fitintanu da aka fara shekaru 50 baya kenan ko 50 da wani abu ko 60. Hal kullu ma fi sahih al-Bukhari sahihun? A ba ku taba gani ba? Sai ka ji laisa kullu ma fi al-Bukhari sahih. Ba ku kuna zaune gida kuna cin me
Ai 60 aka ce.
Shekara 50 zuwa da biyar har Masar ai ba abin da ba a yi ba duniyan nan. Majalla ake ko jarida ka je, hal kullu ma fi sahih al-Bukhari sahih? Shin duk abin da ke cikin Buhari sahihi ne? Tambaya ne ake yi. Sai kuma wani wanda aka ba, wanda aka je aka saye shi ya faɗi wannan, ya faɗa a cikin jarida. Lokacin waɗannan abubuwa duk social media ba sa nan. Majalloli ne ake faɗa. Wani kuma sai ya je littafi ya faɗa, sa shi aka yi ya je ya faɗa. Ba ya tambaya ba. To sai kuma ka ji sati mai zuwa ko wata ko wani lokacin kuma daga wani wurin kuma wani garin ko wata ƙasa, laisa kullu ma fi al-Bukhari sahih. Laisa kullu ma fi al-Bukhari sahihan. Ba duk abin da ke cikin Buhari ne sahihi ba fa. To ina wanda ba sahihi ba? Sai ku zo ku kawo wanda ba sahihi ba. To shi yasa laifin Imam al-Bukhari, darajar Sayyidina Abubakar da ya kawo da Khulafa ar-Rashidina da Nana Aisha da Nana da matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to laifin shi kenan.
Na'am.
Laifin su kenan ake ta wannan hayaniya duk da ba za a taba cin nasara ba kuma ba za a taba cin riba ba. Sa su ake yi wannan ya fi shekara 50 fa, ba sabon abu ba ne, balle kai ka je kana bata lokacinka, kuma za a taba dainawa ba. In kana so ka ji shakka ko ka ji haushi ko ka ji menene, kada ka bata lokacinka. Matsaloli ne guda biyu masu muhimmanci, ba za a taba dainawa ba kuma ba za a taba cin nasara ba. Ba za a taba dainawa ba kuma ba za a taba cin nasara ba. Bata lokaci ne, don masu albarkar sun yi sun gama sun tafi. An fahimta? Fala yujawazu. Wa kazalika fi tafsiri, fa fi tilawati la yujawazu mushaf alladhi huwa al-imam, wa fi tafsiri la yujawazu al-masmu'u. Alqur'anin da aka sani musulmai ake karatu, kar a tsallaka shi aka wani alqur'ani daban. Sa'an nan kuma tafsiri, kada ka tsallake abin da manyan malamai suka faɗa, sahabbai da tabi'ai. In ka bi su sai ka samu lafiya. An fahimta? Qala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ayyu ardin tuqilluni wa ayyu sama'in tuzilluni idza qultu fil qur'ani bi ra'yi. Ayyu tuqilluni, wace kasa za ta iya, ayyu ardin tuqilluni, wace kasa za ta iya ɗauka na, wa ayyu sama'in tuzilluni, wace irin sama ne za ta iya rufe ni, lallabe ta yi min inuwa. Idza qultu fil qur'ani bi ra'ayi, in na faɗi wani abu cikin alqur'ani da ra'ayina. Ina ma'ana wannan magana? Ma'ana in ka faɗi wani abu cikin alqur'ani da ra'ayinka, ka kawo babban abu kenan da ba kan sama da za ta rufe kan kasa da za ta ɗauke ka.
Abinda sayyidina Abubakar ya faɗa ke. Waruya annahu su'ila an qawlihi subhanahu wa ta'ala, ya ce an tambayi sayyidina Abubakar wa fakihatan wa abba. Aka tambaye shi mal abbu, qala ayyu sama'in tuzilluni wa ayyu ardin tuqilluni idza qultu fi kitabillahi ma la a'lamu. Lamba na biyu kenan bayan manzo Allah shine lamba 1 a cikin al'umman nan har ana da kasa. An yi an gama, an yi an gama, ba za a canza ba kuma ba za a canza ba, an gama kenan. Shine ga abin da yake faɗa kenan. Waruya an Umara annahu qala, an samo daga Sayyidina Umar ya ce wa fakihatan wa abban, qala mal ab, shi ya ce mai ab. Thumma qala Ibn al-Khattab, aka ce mal ab, sai Umar ya ce inna hadha lahuwa takalluf. Ai wannan shine takallufanci, abin da baka sani ba sai ka bar shi haka nan, kar ka yi ƙoƙari ka ce zaka samu mishi ma'ana daga gare ka. Wa qala Sa'id ibn Jubair sa'altu ibn Abbas an qawlihi subhanahu wa ta'ala was sama'i wat tariq. Na tambaye shi Ibn Abbas ina ma'ana was sama'i wat tariq wa qawluhu wal muhsanatu minan nisa'i wa an qawlihi fala uqsimu bil khunnas. Aka tambaye shi wannan matsaloli, kowa aka tambaye shi wannan zai ƙoƙari ya fada ko daidai ko kuskure. Qala sai ce ma a'lam minhu illa ma ta'lam, yadda baka sani ba ni ma ban sani ba. Sai rage mishi kar ya zama sahabi,
Abadan.
Sai rage mishi kar ya zama habrul umma. Qala ibn Sirina, Muhammad ibn Sirina ya ce sa'altu Ubaidata an ayati, na tambayi Ubaida wata aya. Qala alayka bis sadadi faqad dhahaba alladhina ya'lamuna fima unzila alquran. Alayka bis sadadi, ka nemi ka tare waɗanda suka san me inda aka saukar da alqur'ani, yaushe aya ta sauka, me ake nufi, ya ce babu su, sun tafi. Qala Ibrahimu kana ashabuna yakrahuna at-tafsir wa yahabunahu. Suna jin tsoron yin tafsiri don kada ka je ka faɗi wani abu ba haka ake nufi ba. To qawluhu matla'un li kulli ayatin matla, ko ina ma'ana matla? Qala al matla'u al mas'adu, ay li kulli haddin mas'adun yus'adu ilayhi min ma'rifati ilmihi. Al matla'u al mas'ad, ay li kulli haddin, kowane haddi iyaka yana da abin da inda za a binciko ma'ana, yus'adu ilaihi min ma'rifati ilmihi. Wa yuqalu al-matla'u huwa al-fahm. Wasu suka ce ai abin da ake nufi da al-matla'u al-fahm, fahimta. Wa qad yaftahu Allah ta'ala 'ala al-mutadabbir wal mutafakkir fihi min at-ta'wili wal ma'ani ma la yaftahu ala ghayrihi. Wanda yake tadabburi, tafakkuri, masu ƙoƙari suna yi, Allah na iya buɗa mishi ma'ana da bai buɗa ma wani ba. Wa fawqa kulli zi ilmin. Qala Abu Darda'i, Abu Darda'i ya ce la tafqahu kull al-fiqh hatta tara lil Qur'ani wujuhan kathira. Ba za ka san fikihu ba, za ka samu ilimi ba sai ka san Alqur'ani yana da fusake da yawa, za a fassara da wannan, za a fassara da wannan, za a fassara da wannan. Ina ma'anan wannan magana? Yace in ka ɗauki Alqur'ani na da fasake da yawa, za a fassara da wannan, to shi kana tsoron ka fassara ɗaya, ka ɗauki ɗaya a ciki. To sai eh ayan nan za ta ɗauki wannan ma'ana, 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 sai ka zabi ɗaya, wa ya faɗa maka?
Akwai matsala.
Qala Hammad qultu li Ayyub ma ma'ana qawli Abi Darda'i wa qad zakarnahu fi akhir awwal al-bab. An ji abin da malamai suka faɗa ko? To wa'annan duk hayaniya ake yi. Ka san inda malamai suke, ka san su wane ne malamai. Amma kai sai wanda kake so shine malami? To duk duniya hankali ya taɓa ɗaukan wannan? Ina malamai suke, su wane ne malaman, me ilimin ma tukunna? Amma karatu ya zama hayaniya da fada da tashin hankali, da in aka ce a zauna a cikin nasuwa ilmantar da mutane, wallahi tallahi wasu sai dai su je su yi tallan katin waya.
Allah gafarta mana.
Amma matsala ta zama hayaniya, faɗa daga kai sai almajiranka suna girmama, suna da abin da ka kawo daidai ne, su je sai kowa malami ne, kowa zai karantar, kowa zai karatu, kowa zai faɗa. Saboda me? Almajiranka ka ajiye kana karantar da su, su ne kai kai ne su, su suke ziga ka, su suka hana ka san kai baka kai wannan matsayin ba fa. To amma wayansu kana yi suna da suna ganin suna jin kunya a cikin ransu, me wannan, me yake, me ake haka ne, me ake faɗa? Yanzu ilimi kenan, yanzu ilimi kenan. To su suna ziga ka kana yi, wanda suka san baka san komai ba suna ganin da kai da almajiranka duk shirme kuke. Matsalar ai ba haka take ba, ba haka ake ilmantarwa ba, ba haka ake kaza da kaza ba, ba haka ake kaza da kaza ba. Babu marrawa hadisan yura annahu kadhib. Babin da ke bayani wanda ya rawaito hadisi ana ganin hadisin ƙarya ake, in sanadin shi bai inganta ba. قال الشيخ الحسين ابن مسعود رحمه الله سبحانه وتعالى قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن ابن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة وقيس ابن الربيع الأسدي عن حبيب بن أبي ثابت عن ميمون ابن أبي شبيب عن المغيرة بن شعبة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حدث بحديث دون ده حديث وهو يرى أنه كذب فهو أحد الكاذبين. Ana ganin hadisin ba gaskiya ba ne, to shi ne ɗayan biyun makaryata, sun zama makaryata kenan. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن وكيع عن شعبة وسفيان عن حبيب. وميمون بن أبي شبيب قتل في الجماجم وكان سنة 83. قال أبو عيسى سألت أبا محمد عبد الله بن عبد الرحمن قلت من روى حديثا وهو يعلم أن إسناده خطأ يكون قد دخل في هذا الحديث. To wanda ya rawaito hadisi yana ganin hadisin kuskure ne zai shiga cikin wannan narko da aka yi? Qala la, ya ce a'a kuskure ne. Inna ma ma'anar hadith idza rawa hadithan wala ya'rifu li dhalika alhadith an annabi sallallahu alaihi wasallam aslan fa akhafu an yakuna qad dakhala fi hadha alhadith. Qala Malik, Imam Malik, Imam dar al-Jiraiti, la yakunu ar-rajulu imaman wa huwa yuhaddithu bi kulli ma sami'a. Wa huwa yuhaddithu bi kulli ma sami'a. Duk abin da zai je fada ba tantancewa, ba tunani, ba bincike, ba kaza kaza kaza. Da kaji sai ka baka je ka fada, sai ka ce YouTube, sai ka ce Facebook, sai ka ce menene da menene, duk abubuwa. Yanzu ilimi inda ya koma kenan. WhatsApp ko duk inda ilimi ya koma kenan, komai zubawa ake, komai zubawa ake. To yaushe ilimi zai samu daraja? Yaushe malamai za su samu daraja? Ina cikin ladabin malamin shi ne duk wata matsala ka zo cikin Yusuf, sai an je an nemi inda kake an tambaye ka, kuma sai ka duba gani wanan nan da yake. Amma kuma malam kaza kaza za shi karanta da Bulugul Maram, ya yi musu alkawari sun kwana nan, gobe za su tashi nan, ya zo za shi karanta ya ga kalmomi bai fahimce su ba. Akram malam akram tambaya ne da ni da Allah, wannan kalma a cikin Bulugul Maram ina mananta? Eh, so nawa? So nawa? Wannan kalma cikin hadisi ina ma'ananta? Sha kuke duk hadisan mun haddace su, kowace ma'ana an haddace ta. In baka iya baka yi haƙuri mana. Wace lalle sai ka je ka karantar? Wace lalle sai ka je ka karantar? Aka ce maka ilimin hadisi abu ne mai sauƙi. Ku yi ta maimaita da hallari ba nan an sauke a koma an sauke har a haddace.
Allah ba da lada.
Akar makallawa hadisin da kaza kaza sahihi ne? Ce ni Ali ibn lokaci ne?
Ni ne Ali ibn al-Madini wanda ya haddace, ni ne Bukhari? Kowa ta yake ilimin hadisi abu ne mai sauƙi, tunda duk wanda yake karanta akwai haske, kowa shi je shimfida, ana ta karantawa, ana ta karantawa, shikenan ana ta barna ba a sani ba fa, ana ta barna ba a sani ba. Lokaci yayi?
Da sauran minti 10.
Haba. A'a, bai kai kura ba, ƙarfi ne? Ƙarfi ne ko ƙarfi bai kai kura ba aiko?
Wanda ya bugo cikin dare, yanzu za ka bugo shi, ai ba kwa bacci.
Saura minti na?
10.
Ya kai 10? Bai kai ba shi ke. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين،